من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa tara mu a wannan masallaci da yake ƙofar gidan Alhaji Damba mai sa'a. Allah ya ji kansa da rahama. A wannan gari namu na Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin kyakkyawan dako na sallar Juma'a. Ya Allah, yanda ka haɗa mu a cikin masallacin na Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Ubangiji ka gama aikin mu da amsa. Kamar yadda aka sani, tsayuwa na na ƙarshe a nan, mun fara darasi akan manil fa'izul haƙiƙi, wane ne mai rabauta na haƙiƙa. Nan mun karanta ayan cikin suratul Hashr. Allah ya ce ba zai daidai ba ce wannan ɗan wuta ne, wannan ɗan aljanna. Allah ya ce ba ɗaya suke ba. Allah ya ce ‘yan aljanna su ne masu rabauta. Allah ramma ka maimaita ayan la yastawi ashabun nar.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Allah ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ba zai daidai ba a ce wannan dan wuta ne. Mun yi bayanin bala'o'a, balbalin bala'i da ke cikin wuta. Wa ashabul janna, da wanda yake dan aljanna. Mun yi da bayani akan ni'imomin da suka gewaye aljanna. Allah ya ce ashabul jannati humul faizun, yan aljanna su ne masu rabauta. Kalman faz, malamai suka ce abinda ake nufi da ita shine samun abin da kake so da nisantan abin da baka so. Duk sanda a rayuwa aka ce ka ci jarabawa, sai aka ce baka samu kari over ba, a kuma jaraba a ce ka ci maths, ka ci English. Ai na san ita ce dai, ko ba haka ba? Ita ce ƙur'ani da sunnan 'yan zamani. A ce gashi ka samu, ka ci maths, ka ci English, kaga abin da kake so kenan. Duka kuma a jarabawan ba kari over, kaga abin da baka so kenan. To shikenan sai aka ce maka faqad faza, haƙiƙa ka rabauta. To ma'ana da Allah ya ce ‘yan aljanna su ne masu rabauta, su suke samu abin da suke so a lahira, su suke nisa da abin da ba sa so. To aljanna kuma sai an yi aiki za a shiga. Mun fara karanta abu na farko da zai sa mutum ya shiga aljanna shine imani. Mun karanta aya cikin suratul Tauba, Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na'am.
تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن.
Sannan
ذلك هو الفوز الكبير.
Allah warduwani.
ورضوان من الله أكبر.
Na'am.
ذلك هو الفوز العظيم.
Allah ya ce wa'adallahu almu'minuna wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya ce yayi ma mummune maza da mummune mata alƙawarin aljanna wanda ƙoramu ke gudana a ciki. Allah ya ce wa masakin ɗayyibatan, da gidaje ko masaukai daɗaɗa, fi jannatin adin, cikin aljanna na dindindin. Sai Allah ya ce warduwani min Allah akbar. Sannan da yadda daga Allah shi yafi girma. A ce Allah ya yarda da kai, to yafi aljannan daɗi. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin aljanna suka shiga aljanna, sai Allah subhanahu wataala ya kiraye su da babban murya ya ce ya ahal janna, sai su ce labbaika wa sa'adai. Allah ya sa lokacin muna daga cikin wanda za mu amsa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce shin abin da ne muku kun samu abin da ne muku alƙawari? Shin abin da ne muku alƙawari ya zo wurinku? Kun yadda da abin da ne muku alƙawari wanda kuka samu yanzu? Su ce ya Ubangiji, wa malana la narda, ya za a yi ba za mu yadda ba bayan ka ba mu abin da kai mana bai wanda da yawa cikin halittanka ba kai musu ba? Sai Allah subhanahu wataala ya ce to ga ƙari, uhillat lakum ridwani fala ashatu lakum abadan. Na tabbatar muku, na halastar muku da yadda na, ba zan ƙara fushi da ku ba har abada. Shi yasa ka ji duk inda aya ta zo sai ta ce warduwani minallahi akbar. Yadda daga Allah to yafi aljannan ma daɗi jama'a. Kila mun gano wannan da kyau. Shi yasa Allah ya ce warduwani minallahi akbar. Sai Allah ya ce zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabauta mai girma. Kenan ashe sadakin gidan aljanna na farko jama'a imani. Duk abin da zai maka wasa da imani ka yaƙe shi, musamman wannan lokacin da muke ciki. Lokaci ne da ana da miyagun masu da'awa, masu fashin imani. Yanda ake kidnapping ɗin mutum sai ya biya, wallahi haka ake kidnapping ɗin imani. Ga nan muna ji kala-kala. Dai ɗan da za a ce gari ya waye baka ji irin waɗannan miyagun masu da'awa ba. Kuma fashin imani ne, babu asaran da ya kai wannan. Abu na biyu wanda zai zama sadaki ko makulli na gidan aljanna shine duk abin da zaka faɗa ka daidaita, ka san me harshenka zai faɗa. Domin Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
To me za a yi?
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
Haka.
ومن يطع الله ورسوله ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Faqad faza. Allah ta ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗauka imani, ittaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana madaidaiciya. Wallahi duk cikin gaba, duk cikin halitta da Allah ya yi, babu gaba mafi haɗari a jikin ɗan adam irin harshe. Shi yasa za ga galibi wasu gaɓoɓuwa ko murfi ba su da shi. Masu hatsari sai ga an ba su murfi ɗaya, wani ko a samu wani can lungu a ije shi. Ayin ka shafa mai gidan ba yana sarari ba ne, ko ba haka ba ne ba? Yana can lungu aka ɓoye maka shi. Me yasa ana gaya maka haɗarinsa? Wani kaga yana da murfi ɗaya, wani murfi biyu. To harshe murfi biyu Allah ya masa. Kowa ya laliba nashi saboda haɗarinsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana kifar da mutane a wutar jahannama ne da abin da harasan su ya mai ya girbo musu. Galibi wanda ka gansa a wutar jahannama harshe ya kai su. Allisanika asadika, allisanika saifuka. Jama'a, musamman yanzu lokacin siyasa, musamman yanzu, wallahi tallahi za ka yi tsalle ɗaya ka faɗa wuta, sai ka yi tsalle 70 baka fito ba. Musamman lokacin nan da muke ciki, gari ya yi zafi, teburin mai shayi harshe na tsiya a wajen, a Keke NAPEP za ka ji haɗarin harshe, ‘yan acaɓa haka, a masallaci haka, duk gulman nan da annamimanci da me ake yi? Da harshe ake yi.
Yasa Allah ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa qulu qawlan sadida, ya ce ku faɗi magana madaidaici. Yuslihi lakum a'malakum, Allah zai gyara muku ayyukan. Wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan zai gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasula, duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, sai Allah ya ce faqad faza fawzan azim. Ya rabauta rabauta mai girma jama'a. Ilimin gano wannan da kyau, shi yasa manzon Allah ya ce man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alheri ko ya shiru. Da kai shiru gumma kai ta zikiri. Kalimatani habibatani ila Rahman, habibatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. To da kai shiru kai ta faɗin wannan jama'a, da ka faɗi sharri kuma wallahi gumma kai shiru ba kai wancan ba, gumma kai shiru ba kai wancan ba. Ku saurara, abu na uku jama'a da ke sa mutum ya tsira ran kiyama shine nisantar sabo. Sabo kowane iri. Dan yanzu za a ga ce muna karanta abin, muna karanta abin. Wasu sabubbukan ma yau mun halasta su ba. Wasu za a ga maimakon mu ji haushi sanda aka yi su, wasu ma dariya yake ba mu. Sai ga mace kawai ta yi posting ɗin kanta a social media, ta faɗi wasu maganganu, sai ta rubuta, sai a rubuta dariya zalla. Sabon Allah ne fa kuma dariya zalla. Wanda in sahabbai ne bakin ciki za su yi su zubar da hawaye. Malam, zaka so a toni babanka? Duk nan ba wanda zai da a toni baban shi dariya. Amma ana tsokalan Allah, wasu maza ne, wasu mata, wasu yara. Amma mai shiru, mai abusan kam darira. To wannan yana nesantar da mutum da rahama. Ina za ka samu wannan? Allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا.
Sannan Me suke cewa?
ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Sannan Bai kare ba.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
To ka zo waqihimu sayyi'at.
وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته. وذلك هو الفوز العظيم.
Allah ya ce allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu. Allah ya ce mala'ikun da suke ɗauke da al'arshin Allah, wa man hawlahu, da wa'inda suke gefen al'arshin. Wasu malamai suka ce Abdullahi dan Abbas ya ce su takwas, wasu suka ce sahu takwas. Girman kowane mala'ika ƙwara ɗaya inda zai zuro kafansa sai ya taɓi ƙasa ta bakwai, kansa kuma sai ya taɓi al'arshi. Daga kafaɗansa zuwa wuyansa tafiyan shekara 70,000 ne. Allah ya yi gaskiya, wa ma ya alamu jinu da rabbika mai illa huwa. Ba wanda ya sirrin dinan Allah sai Allah. Allah yana bayanin halittansa, in bai nuna maka ba wallahi sai dai ka hararo iyakan hararowa. Kila mun gano wannan da kyau. Sai Allah ya ce to allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi, suna subhanallah alhamdulillah. Yasa an ka yin tasbihi, ka ƙi ma Allah tasbihi, ka ƙi yin tahmidi, kai banza. Ga mala'iku can suna yi yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bi, sannan suna masu imani da Allah. In duk duniya suka ce ba za su yi imani ba, ba su ci Allah da komai ba. Imanin, tasirin imanin da sakamakon imanin yana dawo zuwa gare su.
Sai Allah ya ce wa yastaghfiruna lil ladina amanu, suna roƙon gafara ga masu imani. Su wa'annan mala'iku suna kiran ɗaya bayan ɗaya, suna roƙa musu gafara, kamar mu a masallacin nan. Allah ya faɗa wa yastaghfiruna lil ladina amanu, suna kiran ɗaya bayan ɗaya. Ka kaddara yanzu za su fara, din girman Allah da wa kake tunani ya kamata su fara? Ba ku bani ansa ba. Wa yastaghfiruna lil ladina amanu, suna roƙon gafara ga wayanda suka yi imani. Ka kaddara yanzu na mutan masallacin nan, ai muna kyautata zaton mummune ke ce. To a ce yanzu ga mala'ikun za su fara, kana jin da waye kamata su fara? Da waye kamata su fara? Wai Allah rama ya ce da shi ƙaryanka wallahi. Ai in dai gaskiya ne, da waye kamata a fara? A kaji kowa yana cewa shi. Yanzu ni kawai in tashi shi kenan 2-0. Ai dai ka san za su fara, ya kamata su fara da wane ne? Aha, kaji magana su fara. Kai ko kana ta alaran ko wa yastaghfiruna lil ladina amanu. Watan nan za ku iya gane tasirin lahira, nafsi nafsi. Tunda kowa yanzu gashi ana yana ganin a fara da wa, a fara da shi. Kuma shine imani. Idan aka zo babin duniya to shikenan, an ce yanzu gashi an raba kowa nan guraren, wannan sahun kawai ga su. Wani da ya zo ya ce to ku yi haƙuri da Allah na baya, na zo da masallacin nan yi alheri, kuma abin da nake da shi gaba ɗaya miliyan 7, kuma gaskiya miliyan 1 ɗaya nake so in bayar, kuma waɗannan zan ba, amma nan su yi haƙuri. Za ka ji wani ya ce a raba kawai, ko ba kawai ne ba. Kaga nan duniya ce. To a wurin duniya wanda aka ba shi miliyan 1 ɗin ya ba ɗan uwan shi. Amma in an zo lahira, nafsi nafsi. Wa yastaghfiruna lil ladina amanu rabbana wasita kulli shay'in rahma. Suna cewa ya Ubangiji, rahamanka ya yalwaci dukan komai, wa ilman iliminka ya je ko ina, faghfir lil ladina tabu wa taba'u sabilika, ka gafarta ma wa'inda suke tuba suke bin hanyanka. Waqihim azabul jahim, ya Allah ka tsare su daga azabar wutar jahannama. Rabbana wa adkhilhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Addu'an su bai kare ba, suna cewa ya Ubangiji ka shigar da su aljanna na dindindin. Allati wa'atahum, wanda kai musu alƙawari, wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim, da wa'inda suka yi gyara, ma'ana suka gyara aqidansu da ibadansu cikin iyayensu da zuriyansu. Innaka antal azizul Hakim, kai ne mabuwayi mai hikima. Sai suka ce waqihimus sayyi'at, ka tsare su daga miyagun ayyuka. Kai wallahi Allah yana son mu. Da ƙyar ka taɓa irin wannan addu'a, amma ga mala'iku Allah ya ije su. Shi Allah ka tsare su daga muyagun ayyuka, tsare su daga shirka, tsare su daga bid'a, tsare su daga zina, tsare su daga luwaɗi. Malam, kai ma ka san wani abun, wani barnan da baka kutsa ba, wallahi ka san bayin kanka ba ne. Wallahi ka san bayin kanka ba ne. Kai ka san akwai tasirin wannan addu'a. Wa qihimus sayyi'at. Allah ya ce wa man taqis sayyi'ati yawma idhin faqad rahimta. Duk wanda ka tsare shi daga mummunan aiki a wannan ranar, ranar kiyama, faqad rahimta, hakika Allah kai masa rahama. Kamar wani mai tambaya ya ce wai waye wannan? Sai Allah ya ce wa zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Nisantan sabo jama'a, komin kankantansa. Karka ce dan ma kaza, wallahi komin kankantan shi Allah ya ce sai an zo da shi. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min hardalin fatakun fi sahara.
إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله.
Je ka. Na'am.
إن الله لطيف خبير.
Allah ya ce ya bunayya, Luqman al-Hakim yana yin madansa wasiya, sai ce ya kai dan dana, da Allah ku saurara ku ji magana ta hikima ta basira. Ɗaya ɗan wanda Allah ke bashi abin haihuwa yau yake irin wannan wasiya. Ya ce ya kai ɗan ɗana. Malamai suka ce wannan kawai yana nuna maka gogewa wurin tarbiyya. Ya kai ɗan ɗana, yana nuna yanzu nawa ne kai, ni ma naka ne, saurare ni. Innaha in taku mithqala habatin min hardalin, ya ce lalle kaga aiki daidai da ƙwayan komai, ƙwayan Gadagi in an ce ka san ƙwayan zarra, to rabin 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 zarra. Innaha in takum mithqala me habatin min khardal fatakun fi sahara, sai ka yi shi a falalan dutse, aw fi samawati, ko ka yi shi a cikin wani lungu a cikin sama, aw fil ardi, ko ka yi shi a wani lungu a cikin ƙasa. Allah ya ce ya tibi Allah, Allah sai ya zo da shi. Inna Allaha latifun khabir. Lalle Allah mai bibiya ne, mai tausasawa ne, ya bi abu a hankali, ya ɗauko labari ya ba da bi duka. Ku saurara jama'a. Kenan ashe zunubi haɗari ne, zunubi shu'umi ne, zunubi kashi ne. Wallahi duk wasu fitintunu da kuke gani a yau, duk wasu abubuwa da kuka ga yau na ci baya, ɗaya mafarin ƙirga zunubi. Zunubi ne. Zunubi ya fitar da Annabi Adam daga aljanna. Zunubin nan da ake magana shine dalilin da yasa aka halaka mutanen Annabi Nuhu. Zunubin nan shine dalilin da yasa aka kifar da mutanen Annabi Lut. Adawa, Samudawa, su Fir'auna, duka zunubi ne. Kuma yau zunubin nan gayi nan ana yi. Haka duk mutumin da ya rukuni cikin zunubi ba zai shiga aljanna ba. Abu na huɗu jama'a shine as-sidiqu, gaskiya. Gaskiya mabudi ne na shiga gidan aljanna. Ina zaka samu aya? Ai na yi ƙoƙari tun da nake ta kawowa. Kai kuma ka haddace Qur'ani. Na'am. Ba wani likicin da za a baka, wani likici za a baka yau? Kaga ana ka ba mu aya kawai, alga ta mala. Ai kai ka haddace. In ba haka ba wallahi in maka na wani mahaukaci yanzu na. Wani mahaukaci ne ya haukaci. To ashe Alaramma ne, amma ba wannan Alaramma ba. Da ya haukace sai yana yawo da ici. Duk wanda ya gan shi sai ya ce to ka ƙarishe sai zamul jam'u, sai ka ƙarishe wayi walluna dubur. Idan baka iya ba wallahi zaka sha ici. Duk mutan ango sai da suka haddace sayihu zamul jam'u wa yuwalluna dubur. To kai ma tabarya zaka sha. Ina jin ka.
قل أأنبئكم بخير من ذلكم.
Gaskiya ba shi ba ne. Na gama wani kware-kwaren alaran maga ci a tsakiya. Ku kawo agaji. Ba shi ba ne. In an kai ƙarshe ba za a samu fauzan azima ba.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات.
Ba shi ba ne. To je ka. Wasadiqina shi kake so ka je, amma wallahi ba shi a ciki. Hadha yawm yanfa'u.
هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم.
To.
لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها خالدين فيها أبدا.
To da shi a ciki.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
To.
ذلك الفوز العظيم.
Allah subhanahu wataala yana magana akan kissan Annabi Isa ranar tashin alkiyama. Allah zai tuhumi Annabi Isa. A anta qulta lin-nasi, kai kace ma mutananka, ittakhadhuni, ku riƙe ni, wa ummiya, da mahaifiyata, ilahaini, ya zamo abin bauta, ku banni. Annabi Isa zai ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Har in ya kai ƙarshen sa abin da yake so sai ya ce ma Allah in tu'adhibuhum fa innahum ibadi wa in taghfir lahum, in ka gafarta musu, fa innaka antal ghafurur rahim, kai ne mai gafara mai rahama, antal azizul Hakim, kai ne mabuwayi mai hikima. Sai Allah ya ce hadha yawmu yanfa'u sadiqina sadiquhum. Allah ya ce yini ne yau ba wanda zai tsira, yini ne wanda ba wanda ke cin gajiyarta sai masu gaskiya suke amfanuwa da gaskiyarsu. Lahum jannatin, Allah ya ce suna da aljanna ta jarimin ta al-anhar, wanda ƙoramu ke gudana a cikinsa. Sai Allah ya ce me? Khalidina fiha, in sun shiga za su dawwama a ciki har abada. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu'an. Sai Allah ya ce zalika huwal fawzul azim, wannan zalika al fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Kaga ashe gaskiya na daga cikin abin da ke sa ta zama mabudin gidan aljanna. Manzo Allah ya gaskiya ya ce iyyakum wasidiq fa inna sidika yahdi ila albir fa inna albirra yahdi ila aljanna.
Manzon Allah ya ce ina muku kasheji da yin gaskiya, domin gaskiya yana nuni ne, yana buɗe ne zuwa ga da'a, da'a yana nuni ne zuwa ga gidan aljanna. Wallahi malam, ko duniya nan kai gaskiya sai ka tsira. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai taka ja maka mai kabiya. Akwai kissa da nake ba da na Ali bin Hawash. Bawan Allah ne da ya shahara mai gaskiya. Yana gonansa yana aiki, jama'a sun san shi wurin gaskiya. Sai kawai ga wasu sun biyo wani mutumin kirki za su buge su kashe. Ya zo a guje sai gonan Aliyu. Yana shigowa ya ce, ka taimake ni, ka taimake ni, ka saka ya ni, mutanen nan kashe ni za su yi. Ya ce ga shiga wannan kwalbatin, ka shiga wannan kwalbatin. Sai ya shiga. Suna zuwa suka ce, akara maka Allah, dan Allah ka ga wani mutum yanzu nan muka biyo shi, kuma yanzu nan ya wuce wannan, da Allah ka gan shi? Sai ce ga yana cikin wannan kwalbatin. Suka ce, haɓa mala, mu ba mu san ka da faɗin ƙarya ba, mu san ka da ba'a ba, yanzu mu biyo shi ya aka haye shiga nan? Ya ce na ce muku yana nan, ku duba mana. Suka ce eh, an haɗa baki da kai, yanzu mu tsaya magana da kai ya mana nisa, kai zo mu je. Sai da suka yi nisa sai mutum ya fito ya ce, haba akar makallahu malam, na zo ka bani mafaka, ka cusa ni a nan su kashe ni, yanzu kai abin da kake so su kashe ni. Ya ce kai, to me ya tseratar da kai ba gaskiya ba? Da na faɗan musu gaskiya gashi Allah ya mene ya tseratar da kai. To inda ka ga tsira a ƙarya, wallahi ƙarya ce. Gaskiya dokin ƙarfe, a daɗe ana yi sai gaskiya. To abin da ke da alaƙa da ƙarya ka batta. Annabi ne ya faɗa, ya ce fa inna sidiqa ya hadi ila aljanna, domin gaskiya na shiryatarwa zuwa ga aljanna ne. Sai ce iyyakum wal kazib, ina muku kasheji da ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, domin ƙarya yana nuni ne zuwa ga fajirci. Ƙarya ɗaya sai ta buɗe maka fajirci 100. Ai wani mutum ya zo wajen manzo Allah ya ce zai musulunta, amma shi matsalan shi gaskiya ba zai daina shan giya ba. Ka san giya ta zama musu bala'i, saboda sun goge yadda kake, yadda ka ɗauki ruwa haka a jahiliya suka ɗauki giya. Yace amma shi matsalan shi gaskiya zai ci gaba da shan giyar shi. Manzo Allah ya ce to zan yadda, amma kai kuma kai mun alƙawarin ba za ka yi mun ƙarya ba. Ya ce ƙarya kawai? Ya ce a wannan ya zama mai sauƙi. Sai da ya je zai sha giya sai ya ce to fa yanzu in na sha giya na zo manzan Allah zai tambaye ni, gashi ina da mutunci, in ya ce na sha giya, in na ce eh mutunci na zai mai, in na ce a'a kuma ne masa me, ne masa ƙarya. Sai ya ce giya bari a rubuta miki saki uku ba raja'i ta kanki. Yanzu dalilin tsayuwa akan gaskiya ya bi Allah, dalilin kin yin ƙarya, ilimin gane wannan da kyau, ya kuɓuta daga zamowa faji. Ƙarya ko yaya mala ka tsaya ka faɗe ta, in za ka faɗi faɗi gaskiya, komai taka ja maka me ka biya. Kisa Allah ya ce wannan yini ne ba wanda za su tsira wallahi sai masu gaskiya. Ta shida jama'a, cikin abubuwan da ke sa mutum ya tsira shine attaqawalla, jin tsoron Allah. Domin Allah ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna.
أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Su masu waye?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Me suke da shi?
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Ka zo.
لا تبديل لكلمات الله.
Na'am.
ذلك هو الفوز العظيم.
Allah ya ce ala, ku saurara, inna awliya Allahi, lallai waliyan Allah. Kina wannan ayan karara ta nuna Allah yana da me? Yana da waliyai. Kaga ashe baka yi mana adalci ba. Ka ce wai muna kin waliyai, wallahi ka zalunce mu. Allah ne ya ce yana da waliyai. A'a, mu inda matsala take marasu rijista ne ba mu yarda da su ba. Waliyai akwai masu rijista, akwai marasu mene? Marasu rijista. Allah ya ce yana da waliyai, yaya waliyan suke? Ce la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ran da za su koma ga Allah wallahi ba sa jin tsoro, ba su bakin ciki.
Kai dai ka zamo na Allah. Yasa an ka zo kana wane wali ne, wane wali ne, wane wali ne, to kai sakare, kai kuma menene? Kai aduwi ne? Kai ta kirgawa baka a ciki. Kila mun gane wannan da kyau. Ai kofan waliyantaka na nan buɗe, kofan annabta Allah ya kulle. Domin allazina amanu wa kanu yattaqun. Su waliyai su ne wanda suka yi imani suka zama masu takawa. Dan girman Allah, a cikin masallacin nan wanda ya san bai yi imani ba, dan Allah ya daga hannu mai mishi kabara. Wanda ya san bai yi imani ba. Liman, na ga hannunka ƙasa. A to kaga nan kowa yana sa ran ya shiga cikin masu me? Masu imani. Wa kanu yattaquna, suka zo mu masu takawa. Me ya takawa? Me Allah yake so, me baya so? Yanzu ga mu a cikin masallaci da muka zauna a inda muke muna jiran liman ne. Shin Allah yana son wannan zaman ko baya so? Yana so. To kuma ai ta ƙirga waliyai, kai kuma wawa baka a ciki kuma baka damu ba. Allazina amanu wa kanu yattaqun, sai Allah ya ce lahumul bushara fil hayatid dunya. Suna da bushara a rayuwar duniya. Tun duniya nan za ga suna aikata wasu aikace aikace. Kaga mutum yana wani aiki kaman ya san ran da zai mutu. Kaga mutum ba shi da lafiya, a ce za a kai shi asibiti, ya ce ku yi haƙuri, ku dai bani takarda in yi wasiya. Suna da bishara. Kaman yanda kuma in ya zo a wancan akasin, shi kuma sai ga yana aikata wasu ayyuka muyawu. A zo a ce ce la ilaha illallah, ya ce ba zan ce ba. Wani aka dinga qul la ilaha illallah, qul la ilaha illallah, ya tsaya kawai yana kallon mai magana. Ce qul la ilaha illallah wane, ya tsaya yana kallon mai magana. Kawai sai ga wani bawan Allah ya shigo da Qur'ani a hannu, sai ya haka a bashi Qur'ani. Sai aka ce alhamdulillah, yanzu zai karanta Qur'ani tunda yana gargara. Ana miƙa mishi, ya ce na kafirce ma ubangijin wannan Qur'ani. Duk yadda aka yi aka yi, me yasa? Saboda ba bai rayu cikin waliyantakan Allah ba. Wallahi bawan Allah, matuƙar baka bi Allah ba, ba wai ji shi cikawa ko tambayan kabari, wallahi ba wai irin jarabawan duniya ne ba za ka saci ansa ta zo maka. Wallahi ƙarya ne. Ku je ku karanta kisoshi na mu a nan galibi a Najeriya, in an maka mutuwa kai kake wanke gawanka. Amma irin ƙasashen Larabawa da gwamnati take da ruwa da tsaki, hatta filin jana'iza sun tsara abinsu, masu wanka sun tsara abinsu, inda za a yi sallah sun tsara abinsu. Sai dai in an mutuwa ka kira a faɗa. Ɗauka za a yi, sai dai a ce maka ga lokacin jana'iza. Za ku ga masu irin wannan wankan wanda ake biyan su suna barin ƙisoshi masu ban mamaki. Wallahi akwai ɗaya daga ciki ya rubuta, ya ce mun zo wanke wani mutum fari tar, ya ce amma muna zuwa wanke shi, ya ce da mun wuce inda duk muka wuce da ruwa, sai mu ga fuskan shi ta zama baƙaƙirin kaman gawayi. Ya ce haka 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 har mu gama, sai mu ga mutum fari ne ya koma baƙin ƙirin. In ka bi irin wannan ba wani abu ba ne, mummunar cikawa ne. Ya ce akwai wa'inda za su zo mutuwa kaga sun mutu hannunsu a damƙe haka, hannun daman shi a damƙe. Galibi gawa za ga hannun shi a meye? A sake ne. Sai ga hannun daman shi a damƙe, yana nuna cewa saƙon Allah na ƙi amsa, haka na rayu ban amsa ba, kuma zan dawo gare ka ban amsa ba. Ya ce akwai wanda za su zo wanke shi, sai su ga hannun shi a al'auran shi, ya damƙe al'auran shi, haka ya mutu. Galibi irin wa'innan suna daga cikin alamatu mai su'ul hatima, mummunan cikawa. Kina mun gane wannan da kyau. Babu arziki a wannan duniya, wallahi ka tashi ka samu yardan Allah. Shi sa Allah ce la khawfun alaihim wala hum yahzanuna alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya. Suna da bishara a rayuwar duniya. Ɗaya daga cikin malamanmu ya ce suna tafiya, wani malaminmu sai aka yi accident. Ana yin accident sai aka ce a kai shi asibiti, sai ya ce a'a. Ya ce nan da mintoci za su ƙaraso. Ya ce nan da mintoci za su ƙaraso. Ya ce ba su kai shi gida ba, sai je na cewa to ai ga su nan ma a ƙofar gida, wa alaikumus salam, wa alaikumus salam. Alama na mu na me na shi kuma kyakkyawan me kyakkyawan cikawa. Allah ka sa mu cika da imani. In mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.